Shaida shaidu sun yadda an kulla aure, an yi siga, aka kawo ta gida. Sai kanin mijin kuma ta fi alaƙa da shi fiye da mijinta. Kanin mijinta nan akwai aure tsakaninsu ko babu in miji ya mutu? Akwai? Abokin wasanta ne shi? Abokin wasanta ne? To wannan al'ada da muka ɗauka muka ce kanin miji ya fi miji, ko kanin miji abokinki, ki taba shi ya taba ki. Wani wallahi kanin mijin har nonon ki yake tabawa, wani kanin mijin har gadon ki yake zuwa ya je ya hau ya zauna. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Muna ganewa? Ki kama mutuncin kanki. Ai shi yasa aka yi wannan darasin yau. Idan ke mace ce mai ilimi, mai addini, mai musanin mutuncin kanki da martabar kanki, wallahi ba za in kika tsara mutuncin kanki, ido ma ba zai iya baki ya zo ya miki wasan banza ba wallahi. Ai mace ne take sakewa a gurbi ake mata wasan banza. Mace ce, muna ganewa? Kina zaune sai kiga kina haka. Yanzu na baku labarin hijabi ne, hijabi ya ce ba ma taba kayan Allah. Niyyarki wallahi Allah zai zarki. Amma wannan mu ajiye wannan al'adar, al'ada ce kuma mummunar al'ada, mu bari, domin a cikin gida ana haifan 'ya'ya na kannan maza. Wallahi 'ya'ya da yawa ana haifa na kannan maza. Miji yayi tafiya je wani gari, kina mu'amala da shi. Miji yayi kaza, kina mu'amala da shi. Dan Allah mu rage, mu daina. Ni dai na faɗa, ga daka a canza. Idan akwai irin wayannan matan a daina. Allah ya ce inni lagaffaratun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtadaw. So mu tuba zuwa ga Allah, mu yi imani, mu yi aiki na ƙwarai, sannan mu shiryu. Allah ya sa mu shiryu.
Assalamu alaikum. Wannan ta ce tana tambaya akan da haihu, to bayan kwanakin jinin haihuwa a shari'ance.
Kwanakin aihuwa a shari'ance, hadisi ya zo da kwana 40, amma ana cire kwana 40 ɗin a cikin wata 2 ne. Muna ganewa? Kwana 40 ɗin nan ana cire su a wata 2 ne. Akwai macen da ita kwana 40 consecutively haka za ta yi yau, ta yi gobe, ta yi jibi, jinin bikinta har kwana 40. Akwai wacce za ta yi kwana 7 sai ta huta kwana 5, sai can jini ya dawo. Wayannan kwana 5 ɗin da ta yi tsarki a ciki ta yi sallah ba ta kirgawa da su. Idan kin yi kwana 7 dama, muna gane wannan girgen? Idan kika yi kwana 7 dama sai jini ya zo ya ɗauke kwana 5, ba kin yi sallah ba? Idan jini ya dawo ba za ki sake ƙirga da wannan kwana 5 ɗin ba, sai ki tafi ki je 6, 7, zai iya yankewa kuma sai ki sake yin sallah sai ya zo. To jinin za ki iya kirgawa, ki ta kirgawa har ki cire kwana 40 a cikin wata 2. Mun gane inda kirgen yake? Za ki cire kwana 40 a cikin kwana biyu, wata 2. Amma macen da ta yi kwana 40 directly, ita ko za ta yi wankanta, ta yi wankanta, in ya kai kwana 40 ya zama ciwo. Wallahu ta'ala alam.
Saka da alkhairi. A wasu na ɗan dunkula tambayoyin ne, akwai wanda ta yi tambaya akan matsalolin wannan jini. Ba sai an karanta.
A in akwai yayi daban, domin wannan taro na mata ne.
Alaƙa.
Yayin yana da, okay, yana da alaka, shikenan, muje muje.
Wannan tana tambaya, malama, ta ce tana da babban ciki.
Na'am.
Kuma ana bin ta bashin azumin da ya gabata.
To.
To ga wani azumin ya zo, ya za ta yi?
Wannan azumin da ya zo, idan ki sani cewa mata, ina so mu sani cewa muna da categories ɗin ramakon azumi. Muna da categories ɗin azumi, ya kamata mu sani. Azumi, idan mace tana da ciki ko tana shayarwa, tana da ciki ko tana shayarwa, ta ga cikin zai cutu saboda yunwa da kishin ruwa, ta ajiye azumi. Idan ta aihu sai ta yi ramakon azumi. Idan kina shayarwa, yaron da kike shayarwa yana da ci sosai, in baki ci abinci ba zai cutu, ko ke za ki cutu, ki ajiye azumi. Idan aka gama azumi ki rama. Ku sani cewa shi ramako ko sorry ciyarwa, ana ciyarwa ne ga mace ko namiji da aka ɗebe mata tsammani ko aka ɗebe masa tsammanin lafiya. Ciki da goyo ciwo ne na ɗan lokaci, mutum yana warkewa. Daga kin aihu ba kin da daidai ba, saboda haka ramako ne. Bayar Allah, ciki ya girma, ga wancan azumin, sai ki yi ƙoƙari. Ni na san wata da na san na je na ne na je Damaturu last week, na je Damaturu. A cikin Damaturu ta aihu, ta yi kwana 40. Damaturu ne ko Kaduna muka je? Kaduna ne ko gidan Anti Baby ko Kaduna, sorry, a Kaduna ne. Da ta je ta aihu tana 42 ta fara ramakon azuminta. So wani lokacin ganganci ne, in kin tara, kin tara, yana jiran ki.
Ba wani sassauci kawai, bar Allah in kin tara yana jiran ki. Amma in ke mai lafiya ne, lokacin da kika samu biyu a sati kin dan rama, wallahi ko Monday, Alhamis ki da niyan kawai ramakon ki, za ki samu wani abu. Amma ki zauna har shekara shur, bar Allah, bar Allah, bar Allah. Ta je.
Wannan tana tambaya cewa mijinta ya hana ta zuwa Islamiyya kuma baya karantar da ita a gida, za ta iya yi masa biyayya akan haka?
Biyar, bari yi bayanin da mata za su gane. Kowane majalisi na zauna, idan an yi magana akan aure, ina jan kunne akan waliyai da wakilai. Duk wanda ya san Juwairiya zai san ni ina jan kunne akan waliyai da wakilai. Mun yi magana akan a nema iyaye, so tarin yawa suna ba da aure. Na faɗa cewa wannan waliyai da wakilan ya kamata kafin a ɗaura aure a gaya ma yarinya wannan ne waliyinta, a gaya ma yaro wannan ne wakilinsa, ya haɗa su a zauna a fahimci juna tsakanin amarya da ango da waliyi da wakili. Muna ganewa? Cikin abin da za su masa bayani akwai neman ilimi a ciki. A gaya mata akwai neman ilimi a ciki. Babu yadda za ta yi ta zauna ta yi mu'amala da kai, ta ɗau ciki ta aihu, baka karantar da ita ba, baka kawo wanda zai karantar da ita ba, bata kuma je makaranta ba, rayuwar auren ba zai yi ba, sai dai ta yi rayuwar jahilci kuma rayuwar shedanu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane wannan? Idan an zauna da ita a haka, kin ga za a fito da mafita. To idan bai yiwu ba, gaskiyan al'amari a kira a ja kunnen iyayen shi da iyayenta, a gaya musu. Idan bai yiwu ba, ni Juwairiya na faɗa, na sake na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce talabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimat, ya ce farilla ne neman ilimi. Bata iya alwala ba, bata iya sallah ba, bata san yadda za ta sadda ubangijinta ba, ka batta a gida, auren za a iya kashe shi saboda ilimi. Wallahi in dai an bi matakai duk da ya kamata a yi, baya son ta nema ilimi kuma bai nemo ba, bai ga darajar ilimin ba, to ta tsayari ba ta da abin da za ta gaya wa Allah, babu shi, babu shi, ba ta da abin da za ta gaya wa Allah, domin farilla ne neman ilimi. Baki iya alwala ba, baki iya sallah ba, baki iya komai ba. Idan baya son ta fita, ya karantar da ita, ko ya nemo wata malama. In baya so ya kawo gardi cikin gidansa, ya nemo wata malama ta zo, ko da yarinya ne, ta zo ta karantar da ita a cikin gida. An wuce wannan ko ba ta wuce wannan ba? An wuce. Amma neman ilimi kan dole, dole, dole. Kar ki ce to ni dole in masa biyayya, ki zauna bayan gida baki iya tsarki ba, alwala baki iya ba, sutura baki sani ba, in an yi jini baki sanya ake yi ba, ba abin da kike sani, akwai matsala. Mun gane wannan? So mu gyara. Aikin waliyai ne da wakilai. Ana sa waliyai da wakilai ne wanda za su zare wa ido, a zare ido a gane cewa uba yana magana. Ba wai kawai a ga babban riga a masallaci ya ce ga alhaji wani, ga gwamna wani ba, yana kafafa yana eh ya ne ya ne. A mu je malam.
Wannan tana tambaya malama akan mace ce tana da yara uku da mijinta.
Kuna ji kuwa?
A takbir. Kuma yanzu Allah ya bata ciki na huɗu, amma kuma yanzu tana yunƙurin kashe auren, lalle lalle sai ta fita mijin ya sake ta, tare da kuma za ta zubar da wannan ciki.
Ni abin da ya dame ni guda ɗaya shine, kun gani ko ina da matsala ne idan ina ansa tambayoyi, domin ni ina son dinga zuwa ƙarƙashin ginshiki foundation ɗin abu kafin mu sani. Tambaya kawai aka ba mu a nan. Tana da yara uku, tana da cikin na huɗu, tana so ta kashe auren, ba a gaya mana dalilin mutuwan auren ba. Mun gane wannan? An yi tambaya ne a rufa-rufa hakan nan. Me yasa take so ta kashe auren ba mu sani ba, me ya faru ba mu sani ba. Amma ki sani, dan miji ya sake ki, kika je kika zubar da ciki, shi kawai zan ba da ansa. Kika je kika je, wallahi kin yi wa Allah laifi, domin ba abin da ya damu yaro. Ai tuntuna aka ce ki nema ma uba, ki nema musu uba na gari, a nemo uwa na gari. Haka kawai za ki kashe yaro siddan dan kun yi fada da shi? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, laisa shadidu bil sur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Na faɗa, na sake na faɗa, baki da waliyai, ba shi da wakilai ne, babu kotun musulunci, babu malamanmu, babu iyaye, babu makota, babu amana. In an yi an yi ya gagara, sai a zauna ki nemi abin da zaki, in zaki kashe aurenki, ki kashe aurenki, wannan ya rage naki. Amma ni ban san dalili ba, ba kuma faɗa dalili, ni ba ruwana, ban sani ba gaskiya. Wallahu ta'ala alam. Mu je malam.
Malama, wannan tana tambaya cewa mutum ne bai da lafiya, sai aka ce za a kai shi gun mai magani, amma yana aiki da daddare.
Ehe, an zo wurin.
Amma kuma a cikin yadda ta rubuta ta ce baya ba da wani sharaɗin yanka.
Me halarci?
Ai ba sharaɗin yanka ne matsalar ba. Kun ji abin da aka ce? Mace ce ba ta da lafiya ko? Ba ta da wani, ba ta da lafiya. Na wani namiji ne ba shi da lafiya. Sai aka ce za a kai shi wurin mai magani. Mai maganin kuma yana ba da magani da aljanu, amma dai baya sharaɗin yanka. Shigo shigo. Haka ne? Ni dai na sani. Man ata arrafan aw kahinan aw sahiran fas'alahu an shay'in fasaddaqahu, an ce lam taqbal lahu salata 40 yawman. Wani kaula aka ce faqad kafara bima jaa bihi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wurin wani masani, boka, wanda ya taka ya je wurin, ba shi da salloli na kwana 40. Ba shi da salloli na kwana 40. Aljanu suna ikirarin sun san gaibu. Haka ne? Aljanu su sun yi ikirarin cewa sun san gaibu, suna haɗa fada tsakanin mata da miji da abubuwa daban. Masu magani suna nan daban. Yanzu misali, ni aljanu nake gani? Ban san itatuwa ba? Ban san itatuwa ba? Ban karanta ba? Likitoci aljanu suke gani? Akwai masu magani da suka sani, in suka shiga jeji za su gaya miki yau wannan ganye yana magani kaza, yana magani. Suna nan kuma masu magani ne, ba su aiki da aljanu. Akwai wayanda suka yi tsibbin nabawi, sun san magunguna. So mutum ya nemi abin da zai fitar da shi, kar ya je ya fara ya ce baya yanka. Da haka ake fara. A cikin masu maganin musulunci na ma wallahi akwai bokaye. Wallahi akwai bokaye. Su ma abin da suke sayar zafantaka. Amma me? Sai a tashi sai ki ga mata ta shi rib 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 rib. Ta je sai a ce ki karanta alam nashara, ki kalla sama. Hudu na mallake ka kabsha. Wallahi gaskiya kan mu kiyaye, mu kiyaye. In dai ya bayyana maka mai aljanu ne, mai aljanu dole sai ya tambaya ce kaza ne, an kama ka ne, don aljanu ne za su dinga bada labari. Muna ganewa? Haramun ne, ya kamata mu kiyaye, wallahi mu ji tsoron Allah. In ya bayyana miki masu aljanu, aljanu ne suke baya maganin, akwai matsala. Wallahu ta'ala alam.
Allah saurara, mun shi ku ake amsa wa tambayoyi, kuma ku kuka rubuta tambayoyin, amma kuna surutu, ya kamata ku saurara. Malama, wannan tana tambaya cewa me matsayin sakin da mahaifiyar miji bayan mijin baya gida za ta sa ƙaninsa ya saki matar?
Bai yiwu ba, sakin bai saku ba. Saki bai saku ba. Dan ba ɗaura aure da mahaifiya ba kuma ɗaura, amma tana da izini ta ce ka sake ta idan ya rubuta saki, saki yayi. Wallahu ta'ala alam, mu je.
Malama ta ce wannan tana da kishiya, sai ya zamanto kishiyarta duk lokacin da ta zo ta zauna da mijinta suna hira, sai ta zo ta ɗaga bala'i, tana masifa, har tana ɗaukan abin duka ma tana dukan.
In sun zauna da miji. Bayar Allah, bayar Allah, jazibiya wallahi ko kin ki ko kin so, ta matan tafi ƙarfinki. Sai dai a baki da muzurai da dudduka da ɗaɗɗauke muciya, shi ko miji ya san inda hankalin shi yake. Maimakon ki je ki yi addu'a, ki ɗan gyara, ki roki Allah ya ɗan baki wani kaso a rabansa shi ma. Ki ɗan samu, wannan ne zai hana shi? Ai ki already ke kin san kin fara shiga sabgan mahaukata. Yaya mutum ba zaman dadiro yake da matarsa ba? Yaya mutum ba zina yake da matarsa ba, ba komai ba? Yana nan da matarsa na sunna, suna zaune, ki ɗauko abu zaki dake ta, me ta miki? Wanda ya kamata ki yi da shi shine mijinki da ya auro ta yi. Ai shi ya auro miki ita. Mata mu gyara. Kullum na ba wa mata shawara, wallahi kishi gaskiya ne. In za a yi kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi kishi gaskiya ne. Kun ga cikin abubuwan da na faɗa na ce yana ɓata aure, na faɗa da mummunan kishi. Kishi kana yin sa ne ya za ki yi ki ci gaba. Muna ganewa? Ya za ki yi ki ci gaba. Idan gashinta ne ya yi yawa, ke ki yi naki kitson Fulani ki gyara. Idan wanka ta iya, koyo wani tafiya. Idan shagwaba ta iya, canza naki. Amma matsalar mu shine sai ki bari sai a miki kishiya tukunna wai kike kitso mai kyau. Za a miki kishiya kike sa jambaki, kike zuwa ki yi famin. Sai za a miki kishiya kike sa miji tire da abinci wai ki kawo, wai za a miki kishiya. Wallahi baki sa mace ba. Duk abin da nake yi ne a rayuwana ba shine idan za ta zo, ta zo ta ga komai an akwai a gidan. Yaya ne? Kin mai da shi ba mutum ba, sai ran da zai auro wuta ki mai da shi mutum, yaushe zai mutunta ki? Yaushe zai mutunta ki? Idan ya ga dama ya ɗauki wanda kike duka, in Allah ya hore musu su yi umra su barki da bakin ciki a Najeriya.
In ya ga dama ya ɗauke ta su je one of his guest house ko su je hotel ta yi bacci ta huta, ya ciyar da ita tsire da nama. Kina bakin ciki a wurin Allah. Idan kuma ya ga dama ya walfa ki, ba zai sake ki ba, ya bar ki ki ta cin azaba, kin ki gyarawa. Ki raba kanki da Allah, ki raba kanki da mijinki. Mata, mu gyara. Kishi ba hauka bace wallahi. Kishi ba hauka ba ne. Mu nema abun yi, mu nema sana'a, mu yawaita sadaka, mu yawaita kyauta, mu yawaita zumunci, mu taimake yan uwa. Albarkan da za a dinga sa mana, Allah ya muku albarka, Allah ya saka, za mu samu sauƙi. Amma ba daidai ba ne wannan. Wannan ƙauyanci ne ma.
Wannan ta ce, malama, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da zuwan ki wannan gari namu. Take tambaya cewa tana da kishiya, sai ya zama to kishiyar tana zarginta a matsayin tana cutar da ita. In ta zauna takan ba mutane labari, har ma ya kai ga duk wanda yake da alaƙa da ita to takan ji tsoronsa. Fatan malama ta gane.
Ban gane ba, tana cutar da ita?
Tana da kishiya.
Eh, kishiyan tana cutar da ita da harshenta.
Tana zarginta a matsayin tana cutar da ita.
Oh, ku ji, oh, tana cutar ta, in ta je nan ta yi gulmanta, in ta je can ta yi gulmanta.
Zargi ne.
Oh, zargi na zina?
Zargi take yi.
Na zina ko na me, wani irin zai? Oh.
Cutar da ita, ba mu san wani irin cutar.
Oh, eh, ta wa, kun ga malam ya buɗa shi ma ba san wani irin cutarwa ba ne. Zargin na zina ne? Zargin na biye-biyen bokaye ne? Zargin na ta ƙwace miji ne? Zargin na me? Whatever, ni abin da nake faɗa kun sani ko, bari in baku wani shawara da wata logic, mata. Idan kina da kishiya ko ƙawa ko wata, kina gani kaman ko tana cutar da ke, shedan ya shiga al'amarin, ki dinga mata addu'an alkhairi, zai barki. Kun gane addu'an alkhairi? Allah Ubangiji, idan wannan abin da take yi, in abin da zuciya na ke gaya min gaskiya ne, Allah ka shiryar da ita, ka ganar da ita, ka raba ta da yinsa. Ya Allah, ka sa mu zama kusa kusa da ita. Allah ka sa mu zamanto makota da ni da ita aljanna. Ki daure ki yi addu'an alkhairi, ki ta gaya wa Allah. Allah subhanahu wataala zai sa wannan silan addu'an ke zama alkhairi, ki jata. Sai wayanda suke rudinta za su zo su dinga ganin ta kamar dodanniya, su gudu, ku zauna lafiya. Amma idan kika bi masu gulma yau da gobe, ki ɗauka wayansu kawai dama shedanu ne a cikin mutane. Wallahi wasu shedanu ne, ba sa so su ga ana zaman lafiya. Lallai ka ai kishiyarki kenan. To ashe fa kishiyarki ne. Me ya faru? Kada ya ce na faɗa. Kina ta tura baki, ke ba giwa ba, saboda kina son ki gulma. Wallahi mu faɗa alkhairi ko mu shiru. Ko an ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ko wanda ya imani da Allah da ranar ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Wannan bakin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe harshe ya ce kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha. Mu kiyaye harshe fa, mu kiyaye harshe fa. Tam ki je ki kwashe sallanki, azuminki, zakkanki, zumuncinki, komin ki kwashe, ki ta bata, ki ta bata, harshe ya kashe ki, ki ta bata, ita bayarwa. Ina ji, malam.
Wannan ta ce mai gida ne ya ɗebo marayu, matarsa ta riƙe wannan yaran har suka girma.
Na'am.
Yanzu da suka kawo matakin girma kuma sai take ƙoƙarin shiga tsakanin yaran da mahaifinsu. To me matsayinta?
Eh, shedan ne. Kun san kulle yaumin na faɗa, wallahi billahi shedan ba zai barki haka kawai kina kwance ki shiga aljanna ba, ƙarya ne. Wallahi wallahi, ku duba tun daga aure in an ɗaura shi za a ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Za a zo a yi addu'a, ya riƙe goshin ta, ya Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairi ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. A zo a yi addu'a, Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytan ma razaqtana. Ana neman tsari daga Allah, ana neman tsari daga Allah. Kina nufin dan kin riƙe marayu sai Allah ya barki ki ci garabasan tafiya da ke da Annabi sallallahu alaihi wasallam haka? Kina ganin shaidan zai barki ki je kafara da kafara da manzo sallallahu alaihi wasallam? Kina ganin zai barki? To sai kin yi da gaske, kar ki zubar da ladan ki, bayar Allah. Kar ki kuskura ki zubar da ladan ki. Riƙe marayun nan, Allah ya musu albarka, ya shiryar da su. Ubangiji rama, Ubangiji ya sa suna da cikin silan da za su kai ki aljanna. Kar ki zama munafuka, kar ki damu, ki ɗauka aikin alkhairi da kika yi Allah ya baki ladansa. Dan Allah mata mu ƙara haƙuri, inna Allaha ma sabirin. Muna ganewa, innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wan naqsi min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam muje.
Malama, wannan ta ce ya ake Fuskantar miji wajen yayin da za a yi masa magana. Idan mace za ta yi magana da mijinta, ya za ta
Wannan topic ne na musamman. Ba ga na yi dariya ba? Kuna ganin na yi dariya? Kuna ganin na yi dariya? Saboda ko topic sai iri-iri. Namiji na farko, abin da zaki shine, mata a nan gaba ki dai bari baku assignment, ki je ki nema turaren da mijinki ya fi so a rayuwa. Mace ba ta sa turare barkatai. Ni bari baku misali, wallahi billahi ba kwa bi na bashin rantsuwa ko? Mijina yana son humra, ya yi karatu a Maiduguri, yana son humra sosai. Duk bacin rai da in yayi, in kina so ki nakasa bacin ran kafin yi mashi magana, sai in sa humra. Idan na sa humra, za ki ga yana ka. Mace ba ta hana namiji yin mu'amala, ki amfani da mu'amala don ki cuce shi, ba a yi. Mijina alkali ne. Na san wani case da aka yi na wata, case da aka yi na wata, wallahi akan mu'amalan aure tana ƙi da ya buga kanta a bango, wallahi mutuwa ta yi har lahira. Na rantse muku da Allah, mutuwa ta yi har lahira. Da ran shi ya ɓace ya doke ta haka, sai kanta ya bugu a bango kawai, shikenan kanta sai fashe, shikenan sai gawa. Muna gane wannan? To namiji idan yana neman buƙata, don't even use it. Kar ki amfani da wannan, ki bari sai ya gama biyan bukatan shi, lokacin hankali ya dawo jikin shi, sai ki ce masa, "Dan Allah wane, ina son mu yi magana, amma dai ban sani ba ko ranka zai ɓaci, dan Allah ka yi haƙuri in abin da zan," da siga mai kyau, da murya mai kyau, da harshe mai daɗi. "Dan Allah ina roƙonka, ba dan na isa ba, ba dan na iya ba, dan Allah abin da zan faɗa zai ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka yafe mun, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza nan ne, amma dai ranka ya ɓace, ka yi haƙuri ka yafe mun. To ai ke ce ma kaza, ke ce ma kaza, Allah ya ka yi haƙuri." Ya ji ba wai bai ji ba. Kin ɗauki matakin da ya dace, ki roƙe shi, ki bayyana ba magana ba wai zuwa ke ko kuma ke ne da gaskiya, ya zo yana ta faɗa, ki ta maimaita, ki ta gaya masa, ba a haka. Mun gane? Mun gane? Ana da siga na gaya wa miji idan kina so ki mishi magana. Sa'an nan ina jan kunnen mata, duk lokacin da abinci ya ƙare, ba a gaya wa miji ya fara cin abinci ya kai loma ɗaya baki, "Wallahi magin mu ma ya ƙare, jiya ma za a sai man gyaɗa kuma ba a samu ba, ni ma kuɗi na na cika na siya." Wallahi wani ya ga babar cin abincin kenan. Ai kana gaya wa miji magana ne sai ya ci ya ƙoshi, sai ka yi magana ko da daddare, ko ki list saura kwana kaza abincin ya ƙare, sai ki list kafin nan kina tuna masa, ba ki ce ya ƙare ba. Mun gane wannan? To a gyara, mu je malam.
Akwai Mardiya matan Isa, ana neman ta can waje.
Mardiya matan Isa, ana neman ki a waje.
To tambaya na ƙarshe da za mu tsaya, akwai tambayoyin lura da lokaci. Malama, wannan tana tambaya ne ta ce idan ta yi kwanciyar aure da mijinta, to yakan yi ƙorafin baya jin daɗin kwanciya da ita, kuma ta yi magani daban-daban amma abu ya gagara, take so ki taimaka mata da wani hanya da za
To. A takbir! In Allah da ni ce ko zan taimake ki, bayar Allah. In Allah da ni ce ko zan taimake ki. Muna da cututtuka wanda yake tara al'auran mace, ya hana namiji gamsuwa da ita, ba ta da sha'awa, ba ta son namiji ya mu'amala da ita. Cikin abin da zaki da farko, ki samu habbatin sauda, ki tafasa habbatin sauda da zafinsa, baki ci komi ba da safe, ki sa zuma a ciki, ki riƙa shan shi da safe kafin ki karya da awa 1. Da daddare in zaki kwanta bacci, ki tafasa habbatin sauda ki sha shi da zuma, haka zaki riƙa yi. Ki samu darbejiya, darbejiyan nan da muka sani, ganyen maina, ganyen maina, a samu ganyen maina a cire shi, a tafasa shi, a sa shi a baho. Muna ganewa? Ita shan iska, kar ki surka shi. Idan yayi kika ji zafin ya miki daidai, ki shiga cikin ruwan ya wuce har kan cibiyarki, ki zauna a wurin. Wanda kike sha din na ciki yana wanke mararki, kina sha. Muna ganewa? Sai ki samu dabino, ki jiƙa dabino busasshe. Idan kika jiƙa dabino busasshe, sai ki samu kwakwa, ki fasa kwakwan. Muna ganewa? A takbir! Yanzu za mu tashi, ku yi haƙuri. Sai ki samu kwakwa, ki cire bayan kwakwan, ki yanyanka shi ƙanana, ki zuba a blender, a blending, ko kuma a kai miki kwakwan a markaɗa a inji, sai a kawo, sai ki tace kwakwan kawai za ki tace. Wannan dabinon idan ya yi laushi sai a yi blending ɗin shi, sai a haɗa da ruwan kwakwa. Sai ki samu tumatiri, tumatir kamar uku masu kyau. Na ga garin nan ana lambu sosai.
Ki samu tumatir mai kyau, ki blending ɗin shi, shi ma mun sa abu uku ko? Ki samu kankana da 'ya'yanta, a cire yankin kankana, a blending a ƙara. Muna ganewa? Sai ki samu cucumber. Kun san cucumber? Cucumber ko? Gurji. Gurji. Shi ya fi gurji tsayi, gurji ƙanana ne. Gurji ƙanana ne, amma dogon. Dogon na Turawa, gurjin Turawa. Gurjin Turawa ba? Sai a yayyanka shi har da bayan. Sai a blending ɗin shi. Kun ga na ce dabino, kwakwa, tumatir, kankana ko da cucumber, gurji. Sai ki sa zuma, sai ki sa madara, sai ki gauraya shi. Juice ɗin yana da daɗi sosai. Sai ki dinga shan shi sosai. Ki dinga sha. Bayan kwana 2 ki yi ki sha. Bayan, amma dai wannan na habbatu sauda ki yi shi, zai wanke mara, zai sa miki ɗumin mahaifa. Sai ki sha rake. Muna ji na? Sai ki sha rake. Totuwar raken. Muna ganewa? Totuwar raken. Sai ki sa mishi minan nas. Muna ganewa? Ki dinga zubawa, ki sa minan nas, ki sa kanumfari. Ki dinga zuba shi a garwashin wuta, kina tsuguno a kai. Ko ki ɗauko ƙwallon dabino. Dabino ba kin ci ba, ba akwai ƙwallaye masu ƙarfi ba? Sai ki sa garwashi, sai ki sa kanumfari a ciki. Mun gane? Sai hayakin ya ringa, yadda ake sa turaren wuta baya bulbul ɗin nan. A hankali, a hankali sai ki tsuguna a kai. Ko ki nema irin kujeran da ake tsugunan nan. In Allah ya so ya yarda za ta gyaru. Mijin fa zai biya ni ya sa mun albarka. Ba wai kawai yana cin na bulus ba. Eh mana. Eh, mu je malam. Shikenan.
To, assalamu alaikum. Allah ya saka malama da
Amin, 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 amin.
Akwai wanda suka ce suna son number.
Eh, zan ba su na faɗa.
Ɗan uwa ɗalibai da suke nufi Allah.